الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da tsawaitawa ba, za mu shiga cikin zango na biyu na wannan muhadara, shine zangon practicals, ma'ana yi a aikace tare da gyaggyara kurakuran da aka lura da su a lokacin da ake ainihin jarrabawa. Yau rana ce ta jarrabawa. Kamar yadda wasu daga cikinku suka ɗan yi comment, suka ɗan yi ƙarin bayani jiya bayan an gama lecture, cewa wannan lecture tana buƙatar a ci gaba da maimaita ta da sauraren ta lokaci bayan lokaci, domin hakan zai ba da dama ya kasance kowa ya yi ƙoƙari ya gyara kurakuran da yake da shi. Saurare ɗaya, ji ɗaya, rana ɗaya, wannan kaɗai ba zai iya sanya mutum ya gyara ba, amma dai ana yi akai-akai, kuma kana zuwa gaban wanda ya hika iyawa yana yi, kana yi yana gyara maka, to da haka ake koyo. Shi ya sanya ma daga cikin waɗanda za su yi kiran sallar, idan muka ji kiran sallan ya yi daidai ko kuma kurakuran 'yan kaɗan ne, to za a ainihin ayyana su nan kowa ya san su, sai a dinga kai musu ziyara akai-akai ana koyo daga gare su. Tun jiya dai mun samu mutum ɗaya wanda ya kira mana sallah sanda aka yi sallah. Malam Abubakar Ladan ya zo ko? To yana na yi ba da approval akan shi. Duk wanda ke so ya koyi kiran sallah, sakamakon kiran sallar da ya jiya, na gamsu da cewa zai iya yi, wai kiran ya yi daidai. So ana iya zuwa a koya daga gare shi, kuma yau mun saurari wasu, to za mu ainihin ƙara samun. Bayan mun saurari kiran sallar da za a yi yanzu, to akwai kuma dama da za a ba da ta yin tambayoyi da amsa. Tun jiya akwai wani da ya tambaya akan as-salatu khairun minan nawm, muka ce in an zo yin Allah da za a ba da amsa. So wannan yana cikin ainihin amsoshin da za a ba da in Allah ya yarda. To kafin a kirawo ladanan su yi, yana da kyau a taƙaice mu ɗan ƙara ainihin maimaita wasu daga cikin kurakuran da aka ambata jiya, ko da a taƙaice ne, don ya zama an yi refreshing, amma na an ƙara sabunta ainihin abin da aka koya ɗin a jiya. Idan mutum ya zo kiran sallah, ana so kada ya kuskura ya buɗe kiran sallah shi da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko Bismillahir rahmanir rahim, kai tsaye ya ci gaba da kiran sallah, domin ba a ruwaito yin a'udhu ba da basmala a farkon kiran sallah, ballantana karanta astaghfirullah astaghfirullah sau uku. Wannan duk yana daga cikin bid'o'i da wasu suka shigo da su cikin addini, amma Allah bai sabkar da komai akan haka ba, manzon shi kuma bai koya ba. Sannan ana so ya fuskanci alƙibla, yayi daga tsaye, kada ya zauna. To sa'an nan kuma ya kasance yana da tsarki kamar yadda aka ambata, amma wannan ba wajibi ba ne, amma hakan shi yafi kamar yadda malam ya ambata. Sannan in ya zo kiran sallar, lafazin lafzul jalala Allahu ya kaurara shi, kada ya ce Allahu, ya ce Allahu. Sa'annan kada ya ja alhamza din ta farko ya ce Allahu, ya ce Allahu kawai. Domin galibi masu jan wannan alhamza ta farko sun ɗauka cewa shi kiran sallah dukkan kalmomin shi gaba ɗaya sai an rera su, wanda ba haka ba ne ba. Wani abin zai reru, wani kuma bai yiwa a rera shi. Ko? Ai ko karatu kuke na Alkur'ani, akwai inda bai yiwa ka rera shi. Yanzu za ka iya cewa idza jaa, zai yi ka ja, akwai inda bai yi ka ja shi ba. Za ka iya ce nasrullahi wal fath, za ka iya jan shi fiye da yadda ake ja ko yadda ake karantawa, ka ce nasrullahi wal fatah, ai kaga ba zai yi ba. To akwai inda yana reruwa, akwai inda bai reru. Duk inda ke da harafin ja a cikin kiran kalmomin kiran sallah, to wannan ana iya rera shi, babu laifi. To kaga tashin farko zaka ce Allahu akbar, baka ce ba'un ba a janta ba, zaka ce akbar ba, domin kana cewa Allahu akbar to ma'ana ta canza, ka siffanta Allah da ganga, ka ce Allah shine manyan ganguna.
Kaga wannan inda ka san abin da ka faɗa da baka kuskura ka ya faɗi hakan ba, hakan zai bayi zuwa ga shirka ga Allah. Amma ana mutane uzuri saboda ba su san abin da suka faɗa ba. Amma yanzu tun da ka zo ka saurari lecture sai ka gyara. Sannan lafuzzan kabbara, kamar yadda duk aka ruwaito ruwayar Abdullah bin Zaid, kabbarori huɗu ne ba biyu ba. Wasu suna yin biyu kawai, su ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai su yi ashhadu an la ilaha illallah ƙasa ƙasa, sannan su sake maimaita da ƙarfi tarji'i. To ko da tarji'i zaka yi, to ya kasance dai Allahu akbar din kayi guda huɗu. Ma'ana ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kaga huɗu kenan. To haka ake son su. Sannan wurin cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ba a cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Shine muka yi magana jiya, mutum ya yanke tsakiya ya sa alhamza ya tada ta. Wannan ya saba ma yadda Larabawa suke magana. Allahu akbar, Allahu iltiqa'u sakinain, kawai zaka yi mara'un damma ka wuce. Amma kaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, an gane wannan ko? To sannan wurin akbar wasu suna cewa akubar kuskure ne, akabar kuskure ne. Wanda ne daidai? Akbar, akbar, ka ɗaura kafin tsaf, ka ɗaura ba'un tsaf, ko ka ɗaura ra'un tsaf. Allahu akbar, Allahu akbar, haka. Allahu akbar, Allahu akbar, ba Allahu akbar kuskure. Allahu la ba tare da kawara ba kuskure. Allahu a jahu din kuskure ne. Ka a ce Allahu akbar, shi ma mun ce kuskure ne. Sannan Allahu akbar, wannan ya hima girman kuskure wallahi, saboda akbar jiya mun faɗi ma'anar shi ganguna da kuma jinin haila ko? To kaga kowace ma'anar ba ta da kyau ka siffanta ta ga Allah. Kana cewa akbar ko dai ya zama ma'anar shi ganguna ko jinin haila kamar yadda malaman lugha suka faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, ka a ce ashadu, sannan ka a ce ashhadu, shi ma kamar tambaya kake, yanzu ni na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Kaga yanzu baka bayar da kai musulmi ba ne. Da ka ce a, to ya koma hamzatul istifham, hamza ta tambaya. Saboda haka ashhadu an la ilaha, nan zaka iya jan la din kamar harka shidda. Ashhadu an la ilaha, harka shidda, ya ilahi alau. Sannan kaka ja laha ila, kaka ja ilaha fiye da harka biyu, madub tabi'i ce nan ba wata ja ba ne ba. To a kaka ce ashhadu an la ilaha kuskure, amma mai sauƙi. Ashhadu an la ilaha, to kuma mun ce ba a tsayawa ilaha, domin abin da ake ji maka tsoro in Allah ya karɓi rayuwarka kana daidai cewa ilahan kuma ka tsaya a nan, to ka mutu ba musulmi ba kenan. Domin ka ce ina shaidawa lallai babu abin bautawa, sai kai shiru, kuma sai Allah ya karɓi rayuwarka, kaga baka tabbatar da bauta zuwa ga Allah ba. To shi yasa malamai suka ce in har akwai wurin da ake so a yi sassauri a wuce, to shine nan wurin. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah ba tare da ka tsaya ilaha ba, domin kana tsaya ilaha to akwai matsala. Kakka ɗauka cewa to ya ma za a yi in mutu, ai ko mutuwar ce dai ta bari in da cewa illallah. Ina baka san saurin mutuwa ba malam. Wallahi ba mutuwa ba. Akwai wani ladani da aka yi nan garin Dutsen ma yake. Bawan Allah irin dogo ne, ka san wasu ta dogo bai da jimirin yunwa. To kuma ana azumi an sha wahala ranar ga rana ga wahala. To ya zo masallaci zai kira wa sallah, magriba ta yi, shine ladan. Wallahi ya riƙe wannan microphone din ya fara, da aka zo wajen hayya ala salah, wallahi sai dai ya faɗi ya baje, sai dai ya farka a bisa gidan asibiti. Kiran sallar da bai ida ba kenan. To ashe kenan yunwa ma tana iya sa mutum ya kasa ƙida kiran sallah, to ballantana mutuwa. Kakka ce ashhadu an la ilaha ka tsaya, kai sauri ka wuce. Ashhadu an la ilaha illallah da sauri, ashhadu an la ilaha illallah.
Akwai masu cewa anna la ilaha, mun yi magana akan nan da ƙasa Hausa bamu da irin su, amma wasu ƙasashen Laraba zaka ji wani ya ce ashhadu anna la ilaha. Wannan nunun din nunu tawkid ce wacce take mukhaffafa min ath-thaqila, ba ainihin yi mata shadda a ce anna la ilaha, kawai Allah ilaha, idghamin ta ake, idgham kamil. Illa Allah, illa wannan lam alif ne, kaga ba a kaurara shi, amma Allah na ƙarshe ana kaurarawa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, daga rashin kaurarawa zuwa kaurarawa. Ka ce illa ba kaurarawa, sai la da kaurarawa. To kaga sai ka kiyaye, domin kana iya haɗe suka ce illallah ko kuma ka ce illallah, ka dukan su ka kaurara, wannan kuskure ne. Na farkon ba kaurara, na biyu da kaurara. Illallah, illallah. To sannan Allah sunan Allah ne ƙarshe, akwai haƙuri ta abin nan ha'un marbuta daga ƙarshen shi. To kuskuren da wasu suke yi su ce ashhadu an la ilaha illallah, sai su yi shiru, kaga ba a ji aman sautin ha'un ba daga ƙarshe. To wannan ma babban kuskure ne, domin ma'anar abin da kace shine ashhadu an la ilaha illallah, ka ce babu abin bauta bisa cancanta sai ba komi, domin la ma'anarta ba komi, harfu nafiyin ne, korewa kai. To kaga akwai matsala. To ka daure ka hido da aman sautin ha'un, ka ce illallah, Allah, an gane ko? Kaga ha'un din ta hito. To sannan ashhadu anna muhammadar rasulullah, ba a cewa ashhadu, kuma ba a cewa ashaddu ko ashadu, da dai ga sunan iri-iri, malam ya karanto irin su dazu. Ashhadu kawai, ashhadu. Sannan kaka ja haɗin, kaka ce ashhadu alla, irin Laraba masu ƙoƙarin kwaikwayon Laraba nan, ashhadu alla, kuskure ne. Ashhadu kawai, ashhadu Allah, Allah ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar ra'un ana idan ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah a luga ta Arabiya yayi daidai. A ƙyale wannan, ai wannan maimaitin dole sai an yi shi, sannan su waɗanda za su yi su yi bisa shi yanzu. Kamar ina ɗan jawo hankalin mu kan abin da ya gabata ne, an gane ko? Domin za mu yi ne a aikace yanzu, so kakka damu da Allah. Ashhadu anna muhammadan daidai ne ko rasulullah daidai ne a larabci, amma yanzu ana karanta kiran sallah ne irin karatun tajwidi na alqur'ani. To kaga a alqur'anance ba za ka ce dan rasulullah ba, muhammadur rasulullah, kaga haka yake karanta shi. Ko ka taba ji wanda ya zo karanta alqur'ani ya cewa muhammadun rasulullah? Kaga yana yin idgham, idgham kamil ko shigar da nunu tanwini a cikin ra'un kamil. To haka ake cewa dar rasulullah, rasulullah lamun ay mata dhamma, sannan sunan Allah a kaurara shi, kuma a ambaci sautin ha'un ta ƙarshe da sunan Allah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan sai hayya, kaka ce hayya, duk da mun ce lafazin hayya ta'alau yana nufin ku zo. Larabawa suna da salo na faɗin hayya, amma asalin shi hayya ne, hawan fataha, yawon mushaddad fataha, hayya. To in ka ce hayya, ka ɗan jijjiga ya'un ɗin, wannan lahani ne mai sauƙi. Amma hayya ala sala, wannan lahani ne babba, saboda haɗin ka ja ta da yawa, kuskure ne. Amma ya ɗin in ka ɗan jijjiga ta, wannan lahani ne mai sauƙi. Kuma za ka wuce wurin kawai ka ce hayya ala sala, kaga duk baka wani jijjiga komi ba. To amma dai ka ce hayya, wannan kuskure ne. Sannan hayya ha'un ne farko, ba ha babba ba. Kaka ce hayya, wani ma za ka ce hayya ala sala, ha ne hayya. Sannan wurin sadun, hayya ala sa, ainun tsakiyar makogaro, sadun sa, hayya ala sala, sala. Malam Azai yayi magana wurin suna cewa sallah ko Mun yi magana akan wannan jiya. Sallah kuskure ne, amma as-salah. To akwai wani kuskuren na biyu, shine wanda suke cewa hayya 'ala sala ko sala. To wannan babban kuskure ne, domin in ka ce sala ba tare da ha'un marbuta ba a ƙarshe, to ma'anar shi ku taho zuwa wuta, domin as-sala wuta kenan. Kaga kuskure ne babba. Kaka ce hayya 'ala sala, kaga na tsaya la, babu aman sautin ha'un daga ƙarshe ko? To wannan kuskure ne, wuta ce kake kiran mutane. Kaga shine muje na ce Allah sarki, ladane da yawa suna kiran mutane wuta ba sani ba. Don wani zaka je yana ta yi wannan jan da yake tun na talhini, shine zaka ga ƙarshe ya kasa hiddo ha'un din, sai ka je yana cewa hayya 'ala sala. Da Allah akwai ha'un ƙarshe a nan? Babu. Kaga kuskure ya tabbata. Ka ce ku to duk da ka gama jaye-jayen sannan ka jefa mutane wuta. To hayya 'ala salah, aji aman sautin ha'un. Hayya 'ala falah, to nan kuma al falah, nan kuma ha'un ce ƙarshe. Wajen salah ha'un marbuta ce ta tsakiyar, ta ƙasan makogaro. Wajen kuma falah ta tsakiyar makogaro, kaga akwai bambanci. To in ka kuskura ka sanya ta ƙasan makogoron wurin hayya alal falah, ka ce hayya alal falah, irin wanda ake cewa rasulullah, ka faɗi irin ta a wurin, to nan ma ka yi babban kuskure, domin ka kira mutane zuwa daji maimakon babban rabo, domin alfalatu daji kenan. Amma daidai din shine ka ce hayya alal falah da ha'un marbu, ha'un ta tsayi, ha ƙarami dai kawai a take shi. To saboda haka sai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, kakka tsaya nan, ka ida shi ma kamar na dazu, illallah. To zan karanta sannan sai mu gayyato su ladanan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. To yanzu haka duk wanda muka kirawo haka zai daure yayi insha Allah, ko ya mahi yadda aka yi haka din. Bismillah, analyst din. Malami na farko shine Malam Ishaq Hassan. Malam Ishaq, tafaddal mashkuran. To bismillah. A'a, wato so so ne ko? Alaikum salam. To.